الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Asabar 22 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 23 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, darasi na 22, muna karatu a cikin Suratul Qamar. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 20, aya ta 22, za mu tashi aya ta 23.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Na'am, har yanzu dai a cikin surar muna kan gaba ta gargaɗi da Allah maɗaukacin sarki yake yi ma waɗanda suka kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman bayan zuwan wannan ayar ta rabewar wata, iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar, da kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suka yi, suka ƙi imani da shi bayan bayyanar ayar. Allah ya fara kawo mana kissoshin ire-iren shi annabawa da suka gabata a baya, da yadda su ma mutanensu suka kafirce musu, da kuma irin azaba da gargaɗi da Allah ya yi dangane da kafircewar. Sai Allah ya faɗa mana mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, ga yadda suka yi da Annabi Nuhu, ga irin azabar da Allah ya saukar ma mutanen. Sannan aka faɗa mana Adawa su ma ga yadda suka yi da Annabi Salih, ga kuma yadda suka yi ga Annabi Hudu, ga kuma yadda Allah ya saukar musu da azaba. Da haka za a ci gaba da bayani akan waɗannan gaɓoɓin. Da haka sai Allah ya sake kawo wasu al'ummar daban da kuma annabinsu. Allah ya ce, kazzabat samudu bin nuzur. Samudawa sun ƙaryata annuzur, sun ƙaryata manzanni da Allah maɗaukacin sarki ya aiko masu gargaɗi. Su ma sun shiga sahun waɗancan da suka gabata, su ma sun ƙaryata annabin da Allah ya aiko musu, wanda ƙaryata wannan annabin daidai yake da ƙaryata dukkanin annabawa gaba ɗaya. Ko kuma ya zama kazzabar samudu bin nuzur, abin da ake nufi annuzur ana nufin shi kan shi gargaɗin, ma'ana gargaɗin da aka zo musu da shi sun ƙaryata. Duka dai ma'anar tana komawa zuwa ma'ana ɗaya. Idan ka ƙaryata wanda ya zo da abu, ka ƙaryata abin da ya zo da shi, to kenan kana nufin shi ɗin ƙarya yake yi. Da haka wanda suka ƙaryata gargaɗin kamar sun ƙaryata annabin ne, haka kuma wanda suka ƙaryata annabin kamar sun ƙaryata gargaɗin da ya zo musu da shi ne. To su ma wayannan mutanen Samudawa sun ƙaryata annabawan da Allah ya aiko musu, ko kuma sun ƙaryata annabin da Allah ya aiko musu, wanda shine Annabi Salih alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya ce faqalu, Sai suka ce, da Annabi Salih ya zo musu da saƙo cewa shi manzo ne daga wurin Allah, sai suka ce a basharun minna wahidan nattabi'uhu, yanzu mutum irinmu guda ɗaya za mu bi? Ta yaya za a yi a ce mutum ɗaya a cikinmu, duk yawanmu, duk garin nan gaba ɗaya, sai a ce mutum ɗaya kawai shi za a rinƙa bi? Shi ne abin da suke mamaki, wai abin da ba za su yarda da shi ba. Wannan yake nuna mana irin tufka da warwara da rashin cikakken hankali na duk wanda ya rabu da addinin Allah. Mutanen da suka yarda su bi dutse, gunki, wai su ne suke mamakin su bi mutum ɗaya a cikinsu, mutum natsatse mai hankali. Suna mamaki wai a basharun minna wahidan nattabi'uhu, yanzu mutum ɗaya a cikinmu za mu bi? Kai da ka yadda ka bi gunki, ka bi dutse, ka bi kabari, ka bi bishiya, to dan an ce ka bi mutum kuma lafiyayye mai hankali, meye abin mamaki a nan? Wannan ba abin mamaki ba ne. Shi yasa galibin kafirai da Allah yake kawo kissar su a Qur'ani, idan annabinsu ya zo suna mai inkari da wannan, cewa ya za a abu mutum ɗaya? Ta za a kai kaɗai a ce kai ne akan gaskiya za mu bi ka, duk kowa a ce ba za a bi shi ba? Shi yasa a nan suke cewa faqalu abasharan minna wahidan, yanzu mutum ɗaya a cikinmu nattabi'uhu, shi za mu bi? Ba na duk mu aje kowa, kamar yadda Qurayshawa suke faɗa ma manzon Allah, aja'alal alihata ilahan wahidan, yanzu duk a aje alloli ya zama Allah ɗaya kawai. To haka nan ma suke mamaki, yanzu sai a aje kowa ya zama mutum ɗaya shine annabi, shine duk abin da ya faɗa za a bi, in ya ce a yi a yi, in ya ce a bari za a bari. Su ba za su yadda da wannan tsarin ba. Sai suke cewa inna idan, lallai mu, wannan tanwinul iwad ne, iwad an jumla, ma'ana inna idza taba'na wahidan minna, ma'ana idan muka bi mutum ɗaya a cikin mu, in dai har muka yadda muka yi haka, muka aje komai namu muka bi ka kai mutum ɗaya, lafi dalalin, lalle muna cikin ɓata, mun zama ɓatattu. A ce mutum ɗaya za mu bi, mun zama ɓatattu. Wa su'ur, kuma muna cikin su'ur. Abinda ake nufi da su'ur, wasu suka ce as-su'ur shine al'azab, daga as-sa'ir, wanda shine azaba da wuta. Suka ce to in dai muka bi mutum ɗaya a cikin mu, mun ɓata kuma mun shiga cikin azaba da halaka. Waɗansu kuma suka ce su'ur abinda ake nufi da shi ana nufin junun. Suna cewa naqatun mas'ura, idan taguwa ta samu matsalar ƙwaƙwalwa suna ce mata mas'ura. Suka ce su'ur ɗin shi ake nufi a nan, ma'ana lallai mu mun zama mahaukata, a ce duk mu aje hankalinmu, masu tunaninmu da scientist ɗinmu da wane ne, duk a aje, a ce mutum ɗaya za a bi, shi ne zai rinka faɗa mana abin da za a bi. Inna idan lafi dalalin wa su'ur, lalle mun zama ɓatattu, sannan mun zama cikin azaba ko kuma mun samu taɓin hankali, in dai haka za mu yadda mu yi. Wannan shine abin da suke faɗa ma Annabi Salih alaihi salam, wanda kuma shine sunnar su akan annabawa. Duk lokacin da suka zo musu da da'awa, sai su ɗauka cewa ya za a yi mu bi mutum ɗaya, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa qaf wal qur'anil majid bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Suna mamaki wai dan mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su, cewa mutum ɗaya ya zo daga cikin su ya zama shine mai gargaɗi. A wani wurin yake cewa wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum, suna ganin cewa ba zai yiwu a ce daga cikinsu ne za a samu wanda zai zama annabi ba. In an isa a aiko mala'iku mana, kamar yadda suke cewa me yasa mala'iku ba su zo ba, sai a ce an aiko mutum. Da haka wannan yana daga cikin abin da yake sawa suna kangarewa, suna ƙin yin imani. Wa ma mana annasu an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Ya za Allah ya aiko mutum ya zama shine annabi, bayan kuma duka annabawan da suka gabata a baya sun san cewa mutanen ne, kuma su ne suka zo a matsayin annabawa? Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu aiko wasu kafin kai ba face mutane ne muke aikowa mai musu wahayi. Dama ba sunnar Allah ba ne ya aiko mala'ika ya zama annabi.
Dama mutanen ne ake aikowa ba wasu ba, da haka ba sa yadda, suna fakewa da wannan ne su kare su ƙi yin imani da abin da annabin ya zo da shi idan ya zama ba su da wata hujja da za su iya riƙewa. Dan da suna da hujja da za su ƙaryata shi su ƙure shi, da ita za su kawo su ƙure. Da haka idan hujja ta ƙare gaba ɗaya, sai a koma kan shakhsiyar wanda ya zo da dalilin, ya zo da gaskiya. Da haka yanzu kai kaɗai ne ba za mu karɓa ba. Kamar yadda suka faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Da wani daga cikin manyan mutane a garuruwan biyu, Makka ko Ta'if, aka aiko, da za mu yadda. Yanzu hujja ta ƙare kenan. An yadda abin haka ne, to amma ba kai ya kamata a aiko ba. Da haka shi ma abin da suke faɗa mai kenan, a ulqiya dhikru alaihi min bainina, yanzu shi kadai za a zaɓa a sauko mai da wahayi, shine zikiru a nan. A ulqiya zikiru alaihi min bainina, yanzu mu a tsakaninmu gaba ɗaya a rasa wanda za a zaɓa sai mutum ɗaya a ce shine ake sauko mai da wahayi daga wurin Allah. Suka ce bal wannan ba haka ba ne, ma'ana ba mu yadda cewa wahayi ake mai ba. To me ake mai, me yasa ya zo ya faɗa muku cewa wannan saƙon ne na Allah? Suka ce huwa kazzabun ashir, maƙaryaci ne kawai mai girman kai, shine kazzab, ma'ana mai yawan ƙarya. Ba su ce kadhibun ba ma, ba su ce maƙaryaci ƙarya yayi a nan ba, a'a kazzabun ne, mai yawan ƙarya ne. Za su tuhumi mutumin da ba su taɓa jin a labarin shi tun da ya tashi a cikinsu ya taɓa yin ƙarya ba. Maimakon su tuhume shi da ƙarya kawai, sai suka ce a'a mai yawan ƙarya ne, maƙaryaci ne. Idan an ce mutum maƙaryaci ne, dama ya saba, ƙaryar ta zama ɗabi'ar shi, ya zama kazzab kenan. Amma in ya zo aka ce kazzaba fulan, ya yi ƙarya, zai iya yiwa a wannan matsalar ne kawai ya yi ƙarya, amma banda nan ba a taɓa samun shi da ƙarya ba. Amma da suka tashi, maimakon su ce maƙaryaci ne, sai suka ce kazzabun ne, dama mai yawan ƙarya ne, ƙaryar ta zama ɗabi'a ce kenan a kan shi. Sannan ashir, mai girman kai ne, da haka girman kai ne kawai ya sa ya ƙirƙiro wannan cewa shi annabi ne, saboda yana so ya bambanta da mu, ya fita daban, ya zama shi ba irinmu ba ne, ba kaman sauran mutane yake ba. Da haka ƙarya ce kawai da girman kai ya haifar da cewa ya zo ya yi da'awar cewa shi annabi ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shine abin da suka tuhumi Annabi Salih alaihi salam da shi, suka danganta shi da ƙarya, kuma suka danganta shi da girman kai da ƙoƙarin nuna cewa shi wani ne a cikin mutane. A wurinsu wannan shine dalilin da ya sa ya yi da'awar annabta. Na'am. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce sayalamuna gadan manil kadhabul ashir. Za su sani gobe, gobe za su san wane ne maƙaryaci mai girman kai. Wannan gargaɗi ne Allah maɗaukacin sarki yake musu. Amma wacce goban ake nufi? Gobe ta nan duniya ko gobe ta lahira? Kowace za a iya kiranta da suna gadan, cewa gobe, gobar alƙiyama, kamar yadda ake cewa gobe alƙiyama. To in wacce goban ake nufi a nan da Allah ya ce sayalamuna gadan? Kuma gadan tana nufin gobe, ba wai sai gobe mai zuwa kai tsaye ba. Duk wata gobe rana da za ta zo a nan gaba za a iya ce mata gadan, amma ya fi tabbata akan gobe ta kusa wadda za ta zo. Da haka duk rana mai zuwa gadan ce. Sai Allah ya ce sayalamuna gadan manil kadhabul ashir. Za su sani gobe wane ne maƙaryaci, wane ne kuma mai girman kai. Da haka zai iya yiwuwa a nan duniya ake nufi, zai iya yiwuwa kuma a lahira ake nufi gadan ɗin, zai iya yiwuwa kuma gadan ɗin tana nufin duniya da lahira gaba ɗaya za su sani, za a zo a sanar da su su gane wane ne kazzabul ashir. Shin shine Annabi Salih ne kazzabul ashir, ko kuma su ne kazzabun ashir ɗin? Za su gane, za su sani. Da haka sun gane a nan duniya kuma sun gane a lahira, za su gane ranar alƙiyama. Sai zama gadan ɗin ta shafi duka waɗannan lokutan gabaki ɗaya, matakan rayuwar duniya. Za su gane a nan duniya ana raye, Za su gane bayan sun mutu an shiga rayuwar barzakh, za kuma su gane bayan an tashi ranar alƙiyama, za su gane wane ne kazzabun ashir. Wannan shine gargaɗin da Allah maɗaukacin sarki da tsawatarwa da ya musu akan wannan zagi da suke ma Annabi Salih alaihi salam. Na'am.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Na'am. Bayan Annabi Salih ya zo musu da wannan bayani na annabta da saƙon Allah, sun ƙaryata abin da ya zo da shi, sun yadda, sun nemi Annabi Salih ya zo musu da wata alama, aya da take nuna shi annabi ne daga Allah. Kamar yadda shine al'adar dukkan kafirai da suka kafirce ma annabawansu, idan sun yi taƙure suna neman wani abu wanda suke ganin ba zai yiwu ba, cewa in ya isa ya zo musu da kaza za su yadda shi annabi ne. Kamar yadda dai a wannan surar da muke ciki muka ga yadda manzon Allah ya zo musu da aya ta tsagewar wata, amma kuma suka kafirce ma wannan ayar. To haka su ma Samudawa suka nemi Annabi Salih alaihi salam ya zo musu da aya, suka nuna wani dutse daga cikin duwatsun garin da cewa in ya isa shi annabi ne to ya ƙullo musu da taguwa, wannan dutsen ya haifi taguwa ta fito daga cikin dutsen, za su yadda shi annabi ne. Da haka Annabi Salih alaihi salam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya fito da wannan taguwar daga cikin dutse, dutse ya haifi taguwa, taguwar ta fito kuma suka ganta ido da ido, kuma suka ga fitowarta daga cikin dutsen. Abinda suke tunanin sun faɗa mai in an isa a yi kaza, da nufin ba zai taɓa yiwuwa ba, su samu abin da za su ƙaryata shi da shi, sai Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar mai da wannan abin da suka nema a matsayin mu'jiza. Sai Allah ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum, lallai mu za mu turo wannan taguwa domin ta zama fitina, jarrabawa gare su. Dan haka za mu turo musu wannan taguwar ta zama jarrabawa, a gwada su a ga za su yi imanin ko ba za su yi imanin ba. Tunda sun ce a nuna musu wannan mu'jizar su yi imani, to Allah ya ce za mu turo da mu'jizar, za mu turo wannan taguwar, za ta zama musu fitnatan lahum, za ta zama fitna, ma'ana al-ikhtibar, za ta zama gwaji da jarrabawa gare su. Idan an ce gwaji da jarrabawa, wanda ya tsallake ya ci, wanda kuma bai tsallake ba ya faɗi. To za a kawo ta ta zama musu jarrabawa da gwaji wanda za a gane masu imani da waɗanda ba su yi imani da Annabi Salih alaihi salam ba. Sai Allah ya ce ma Annabi Salih fartaqibhum, ka tsaya ka jira su, ka saurara, kakka damu da wannan zagin cewa suna cewa kai kazzabun ashir ne, kada ka damu, ka jira kaga abin da zai biyo baya bayan jarabawar ta zo. Shine ma'anar fartaqibhum, kamar yadda Allah yake ta faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yayi haƙuri ya jira. A can a baya da Allah madaukakin sarki suka ce mai am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, Allah ya ce qul tarabbasu, duka a jira da ku da su din za a ga abin da zai faru. To shi ma a nan Annabi Salih alaihi salam Allah ya ce mai fartaqibhum, ka jira su, ka sa ido ka ga abin da zai faru, wastabir, kuma ka jure ka yi haƙuri. Al-istibar haƙuri ne da ƙari akan haƙurin, abin matakin da ya wuce matakin haƙuri shine al-istibar. Da haka Annabi Salih Allah yake bashi haƙuri cewa ya jure ya haƙura dangane da duk abin da za su faɗa, ya dai sa ido ya ga bayan zuwan wannan taguwar zai ga abin da zai biyo baya, zai ga abin da zai faru. Kamar lallashi ne a nan Allah maɗaukacin sarki yake yi ma Annabi Salih alaihi salam dangane da wannan zagi da suke mai da kuma kafircewa da butulci da suke ma abin da ya zo da shi na saƙon Allah. Kamar taguwar ta riga ta zo, tunda Allah ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum, an riga an zo da taguwar ta bayyana a cikin wannan al'ummar Samudawa. Sai Allah ya ce wa nabbi'uhum, ka faɗa musu, kai Annabi Salih ka faɗa ma wannan al'ummar da suka nemi wannan taguwar, annal ma'a qismatun bainahum, ruwan garin nan rabawa za a rinka yi tsakaninsu da taguwar.
Za a rinka raba ruwa. Akwai rijiyar da suke amfani da ita a garin, ita ce ake samun ruwa. To in taguwa ta bayyana, ruwan garin rana ɗaya ita za ta shanye ruwan gaba ɗaya. Rana kuma mai zuwa su ne za su samu ruwan da za su yi amfani da shi. Da haka ka faɗa musu annal ma'a qismatun bainahum, wannan ruwan na garin rabawa ne za a yi tsakaninsu da taguwar. Kullu shirbin muhtadar, kowa zai zo a ranar shan shi. Taguwa za ta zo, za ta halarto wurin shan ruwa a ranar shanta, su ma za su halarto wurin shan ruwa a ranar shansu. Wannan ita ce jarabawar da Allah maɗaukacin sarki ya yi musu. Shine wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar, kowa da ranar shi. Ku mutanen gari akwai ranar ku ta shan ruwa, taguwa ma akwai ranar ta ta shan ruwa. Ranar shan ruwan ku taguwa ba za ta sha ruwa ba, sannan ranar shan ruwan taguwa ko kuma mutanen gari babu wanda zai sha ruwa. Da haka kowa zai je ya ɗebi ruwa ne a ranar shan ruwansu, ka ɗibi na yau kuma ka ɗibi na gobe. Da haka idan ka ƙarar da ruwanka, ba ka da ruwan da za ka sha a ranar washe gari, saboda ranar ba ranar shan mutane ba ne, ranar shan wannan taguwan ne. Wannan shine abin da Allah maɗaukacin sarki ya sanya musu na jarabawa, cewa kowa ya tsaya a haka. Shi yasa da yawa daga cikin magabata suke cewa Allah ya sanya ta a haka, duk da cewa a ranar shan ta ɗin ita kuma dukkanin mutanen garin tana shayar da su nono, tana shayar da su nono, suna tatsan nono a jikinta, dukkansu yana isansu. Ruwa ne dai ba za su samu ba, amma za su samu nono na wannan taguwar. Da haka rana ɗaya suna da ruwa, ɗaya ranar kuma suna da nono, amma ba su da ruwa. Shine jarrabawar da Allah maɗaukacin sarki ya yi musu a wannan. Shi yasa a wani wurin Allah maɗaukacin sarki ya ce Annabi Salih yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi, yana cewa ya qaumi hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wala tamassuha bisu'in. Ya ku mutane na, wannan taguwa ce, taguwar Allah ce, tana da ranar shanta, kuma kuna da ranar shanku. Don haka kada ku kuskura ku shafe ta da wata cuta, kada ku cutar da ita, saboda sun fara gajiya, suna ganin ya za a raba mana ruwa da dabba, ya za a ce kawai ga ruwa yau ba za mu sha ruwa ba. An fara shiri, an fara tunanin ko a kashe ta kawai a huta, kawai a haƙura a ci gaba da amfani da ruwa. Da haka wannan abin ya sa Annabi Salih alaihi salam ya dage yana ta musu wa'azi cewa kada ku kuskura ku taɓa wannan taguwar, fa ya'khudhukum azabun azim, azaba mai raɗaɗi za ta same ku in kuka kuskura kuka taɓa wannan taguwar. Wannan naqatullahi ce. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Manzon Allah shine Annabi Salih yana faɗa musu, yana cewa wannan taguwar Allah ce, wa suqiyaha ma'ana fadharuha wa suqiyaha, ku ƙyale ta da shan ruwanta ranar ta, ku ban mata, kada ku taɓa ta a ranar shan ruwanta, kada kuma ku cutar da ita da komai. Duk da wannan wa'azin da gargaɗi da Annabi Salih alaihi salam yake musu, ba su saurari wa'azin shi ba, ba su ji abin da Annabi Salih yake faɗa musu ba. Da haka suka kangare, ni'imar ta musu yawa, sun nemi mu'jiza an ba su, sannan an yi musu jarabawa a ciki, amma ba za su iya ɗauke wannan jarabawar ba, ba za su iya cin jarabawa ba. Allah ya ce fanadau sahibahum, sai suka kira mutumin su. Na'am.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر.
Na'am. Allah ya ce fanadau sahibahum, sai suka kira mutumin su. Ma'ana kaman wani mutum ne sananne, fajiri ne sananne, wanda an san cewa duk abin da aka ce yayi zai iya. Allah ya ce sai suka kira wannan mutumin nasu. Shi yasa a wani wurin Allah ya sifanta shi da cewa idin ba'atha ashqaha, mafi taɓewar mutane a cikin al'ummar shi aka kira. Shine sahibahum a nan, shine ashqal qaum, wanda yafi kowa taɓewa, wanda yafi kowa iskancewa da lalacewa a cikin al'ummar, da haka shi aka kira. A ce wannan aikin ai ba wanda zai iya sewa ne, kawai a kirawa ne ya kashe ta kawai a huta. Shine fanadau sahibahum, sai suka kira wannan mutumin nasu, wanda malaman tafsiri sun yi ittifaki akan sunan shi Qudaru ibn Salif, shine sahibahum a nan.
Shine kuma ashqaha da Allah ya sifanta shi da cewa mafi taɓewa, shine mafi taɓewar al'umma, wanda Allah ya saukar da aya tana sifanta shi akan cewa shine ashqa, mafi taɓewa. To ko ba wani mafi taɓewa irin wannan mutumin. Da haka Allah ya ce suka kira shi fata'ata, sai ya zo ya aikata, domin fata'ata yana ɗaukan ma'anar fafa'ala, sai ya aikata, yana ɗaukan kuma fatanawala, sai ya karɓa, ma'ana ya zo ya aikata wannan aikin na kisa, ko kuma fa'aqara fata'ata, ya zo ya karɓi abin kisa ɗin, ya zo ya karɓi abin kisa, makamin da zai yi kisa da shi. Fa'aqara, sai ya kashe wannan dabbar, ya kashe wannan taguwar, shine fa'aqar. Domin al'aqru a larabci yana zuwa da ma'anoni guda uku: yana zuwa da ma'anar alƙatlu, yana zuwa da ma'anar aljarhu, yana zuwa da ma'anar annaharu, ma'anar kisa ko kuma raunata mutum ko kuma soke abu. Duka wannan ma'anonin gaba ɗaya al'aqru yana zuwa da shi. Shine Allah yake yi amfani da fata'ata fa'aqar. Zai iya yiwa soke ta yayi yanda ake soke dabba ya kashe ta, zai iya yiwa kuma kashe ta yayi dai. Al'aqru ɗin yana ɗaukan kisan, yana ɗaukan kuma soke dabba, kamar yadda yake a yaren larabci. Da haka Allah ya ce sai ya zo ya karɓi a makami, ko kuma ya zo ya karɓi dabbar, ya karɓi taguwar, fa'aqara, ya kashe ta. Shine abin da ya aikata. Anan Allah maɗaukacin sarki ya danganta kisan zuwa ga shi wannan wanda ya yi kisan. Amma a wani wurin Allah yana cewa fa'aqarun naqata. In yayi magana akan samudawa ya ce fa'aqarun naqata, sai suka kashe dabbar, ma'ana dukansu kenan suka kashe dabbar. Anan kuma Allah ya ayyana mana cewa wani mutum ɗaya ne, fanadau sahibahum. Wani wurin ya ce idin ba'atha ashqaha, shine wanda ya kisan, amma sai aka danganta kisan zuwa ga al'ummar samudawa gaba ɗaya. Saboda me? Saboda dukkansu sun yi tarayya akan yarda da kisan. Idan kuma ba su yi tarayya akan yarda da kisan ba, ba su hana an yi kisan ba. Da haka sai ya zama aikin ya shafe su gaba ɗaya, da wanda ya yi kisan, da wanda ya yarda, da wanda bai hana a yi ba, dukkansu sun kashe taguwar Allah subhanahu wata'ala, wadda Allah maɗaukacin sarki ya bayyana ta a matsayin mu'jiza ga Annabi Salih alaihi salam. Shine fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, sai aka kashe wannan taguwar. Bayan kashe ta sai Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azabata ta kasance, ya kuma gargaɗi na ya kasance bayan aikata wannan aikin. Anan sai Allah ya kawo fa kaifa kana azabi wa nuzur kafin ya kawo bayanin azabar. Ba kamar yanda ya a sauran sai a yi bayanin azabar ba, a ce ya kaga azabar Allah da ya saukar musu. To anan tun kafin azabar ta zo Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya kaga azabata, ya kuma gargaɗi na suka kasance. Yaya azabar Allah ɗin da gargaɗin Allah suka kasance bayan aikata wannan laifin? Sai Allah ya mana bayanin yadda azabar da gargaɗin ta kasance.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ce inna arsalna alaihim, lallai mu, duk inda Allah ya yi maganar azaba ko wani al'amari ya yi amfani da inna, mu, to wannan al'amarin babban al'amari ne. Allah baya kawo al'amarin da ba babba mai girma ba ya yi amfani da inna, lalle mu ɗin nan, ya danganta nunul azama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce lallai mu arsalna alaihim sayhatan, mun aiko musu da tsawa. Wace irin tsawa? Allah ya ce wahidatan, ƙwaya ɗaya tal, tsawa ɗaya kawai muka aiko musu ƙwaya ɗaya. Ana yi musu wannan tsawar, fakanu ka hashimil muhtazir, sai suka zama kaman karmami na wanda yake mai garken tumaki da awaki, wanda yake tattara su a garke ya zuba musu karmami su ci su gama su tattake. To haka suka kasance mutanen garin. Me bambancin su da adawa?
Adawa Allah ya ce ga gawawwakin nan ana gani a kwakwance, ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, kaman bishiyar dabino a kwakwance ana ganin gawarsu. Amma waɗannan fa Allah maɗaukacin sarki daddaka su yayi, rididdiga su akai suka zama diddiga. Da haka ba za ka zo ka ga gawar ka ga gawar wane gawar wane ba, an mayar da su ka hashimil muhtazir. Shine bambancin yanayin halittarsu bayan azaba da kuma adawa. Adawa an rusa kan, an bar gaggan jikin gata nan a kwance, su kuma gaba ɗaya sai aka dandaka su aka niƙe su gaba ɗayansu. Ba a bar gaggan jikin ba, ba a bar komai ba wanda za a iya gane cewa wannan wane ne. Sai aka mai da su ka hashimil muhtazir, kamar karmami. In an ce hashim shine ganye wanda yake kore ya zo ya bushe ƙarau, shine Larabawa suke ce mai hashim. Duk abin da yake ɗanye ne da daga baya zo ya bushe ya zama busasshe, sai su ce mai wannan ya zama hashim, ya zama wanda iska za ta iya ɗaukan shi ta yawo da shi ya rididdige, da hannu za ka iya kama shi ka murje shi. Wannan shine hashim. Al-muhtazir kuma shine wanda yake da al-hadira. Hadira kuma shine garke na dabbobi, na kiwon dabbobi. Shi yasa waɗansu daga cikin magabata suka fassara muhtazir da cewa ana nufin ƙaya karyayya. Suka ce a zamanin da idan mutum zai yi garke yakan samo bishiyoyi ne na ƙaya, sai ya kewaye wurin yanda dabbobi ba za su iya tsallakowa su fito ba. To idan abin ya daɗe yana ɓaɓɓallewa, ƙayoyin suna ɓaɓɓallewa suna faɗuwa ƙasa, to wannan ƙayoyin da suke ƙasa suke gefe suka ce su ake nufi da hashimil muhtazar. Su ne Allah ya ɓaɓɓalla su, ya kakkarya su, ya mai da su filla-filla, tsoka-tsoka, aka tarwatsa su suka zama a haka. Ma'ana in ka zo wurin za ka ɗauka wurin hashimil muhtazar ne, ba za ka gane cewa mutane ne Allah ya dandake su suka zama haka ba. Shine inna arsalna alaihim sayhatan wahida fakanu ka hashimil muhtazar. Allah ya akkada cewa tsawar ƙwaya ɗaya ce kawai. A wani wurin Allah yana kiranta da cewa sa'iqa. Faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adi wa samud. Ita kuma sa'iqa ta sha bamban da as-saiha. As-saiha ita ce tsawa, sauti mai ƙarfin gaske wanda zai rikita abu. Sa'iqa kuma shine sauti mai ƙarfi wanda akwai wuta a ciki. Shi yasa ake ce matsawa sa'iqa, saboda sauti ne za a gani kuma akwai wuta a cikin shi, yana ƙona duk abin da ya samu. To Allah a wani wurin ya kira wannan azabar tsawar ta Samudawa da suna sa'iqa. A wani wurin kuma Allah ya ce fa akhadhatuhumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Sai girgizar ƙasa ta kama su. To wanne aka yi a cikin waɗannan guda uku? Girgizar ƙasa aka yi, ko tsawa aka yi, ko kuma wuta aka fesa musu suka ƙone? Malaman tafsiri suka ce babu cin karo a tsakanin waɗannan gaba ɗaya, domin tsawa aka yi mai tsananin ƙarfi. Saboda tsananin ƙarfin tsawar da aka yi musu sai wuta ta tashi, ta zama akwai wuta a ciki, sai ta zama sa'iƙa. Saboda ƙarfin sautin kuma sai da ƙasar wurin gaba ɗaya ta girgiza, sai ta zama arrajifa. Da haka sai gaba ɗaya wannan tsawar da aka yi sai ta haɗa wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Shi yasa wani lokaci sai Allah ya kira wancan, wani lokaci ya kira wancan, dukkansu akwai su a cikin azabar da aka yi musu. An girgiza garin gaba ɗaya, an yi girgizar ƙasa a wurin, sannan an yi tsawa mai ƙarfi, sannan kuma an yi wuta a cikin tsawar wadda ta ƙara ƙone su, shi yasa suka zama ka hashim. Ma'ana sun bushe, ɗan ɓalle-ɓallen ma a bushe yake, ɓalle-ɓallen jikin nasu ya riga ya bushe yadda za a iya murmushewa, domin in ba wuta ba ba abin da zai iya ƙona jikin ya mai da shi ka hashimil muhtazar. Da haka Allah ya musu irin wannan azabar gaba ɗaya, ya daddage su, ya rididdige su, saboda sun nemi aya, Allah ya ba su aya, kuma sun kafirce ma ayar da Allah ya ba su. Kamar dai har yanzu gargaɗi ne ake ci gaba da yi da Qurayshawa, kun nemi aya wata ya tsage, ya sako ya tsage ɗin, kuma kun kafirce. To wayancan ma ga abin da suka yi ma annabinsu, ga kuma abin da Allah maɗaukacin sarki ya saukar musu na azaba.
Allah ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani domin ya zama wa'azi da tunatarwa. Duka waɗannan bayanan da Allah yake yi a cikin alqur'ani, wa'azi yake mana, tunatar da mu Allah yake yi. Da haka Allah ce fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'aztuwa, akwai mai ɗaukan darasi ya ɗauki izina da waɗannan ƙissoshin da labarai da Allah maɗaukacin sarki yake bamu, ko a'a za mu ji ne kawai mu ci gaba da harkokinmu da sharholiyanmu kamar mu shafaffu da mai ne, Allah ba zai iya mana irin wannan azabar ba? Da haka Allah ya sake rufewa da cewa wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Na'am.
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Allah madaukakin sarki sai ya shiga wata al'ummar daban ita ma, bayan mutanen annabi Nuhu da mutanen annabi Hudu da mutanen Annabi Salihu, sai aka shigo magana akan mutanen annabi Lutu alaihi salam. Allah ya ce kazzabat qaumu lutin bin nuzur. Su ma mutanen annabi Lutu alaihi salam sun ƙaryata manzannin Allah, ma'ana sun ƙaryata annabi Lut shine ƙaryata dukkan annabawa gaba ɗaya, saboda ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata dukkan annabawa ne. Da haka su ma sun ƙaryata annabawan Allah, ko kuma sun ƙaryata gargaɗin da annabi Lutu alaihi salam ya zo musu da shi na hana su aikata wannan mummunar alfashar da suke aikatawa, wadda Allah maɗaukacin sarki ya kira ta da suna atatuna alfahisha, kuna aikata alfasha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. A duniya ba a taɓa samun wani ya aikata irin wannan alfashar ba. Da haka wannan alfashar da suke aikatawa, annabi Nuhu Lutu alaihi salam ya yi musu gargaɗi, amma sun ƙaryata wannan gargaɗin dangane da abin da suke aikatawa. Allah ya ce da suka ƙaryata annabi Lutu alaihi salam, inna arsalna alaihim hasiban. Allah ya ce lallai mu mun aiko musu da hasiban. Hasiban daga alhasba'u, wanda shine duwatsu, ba manya-manyan duwatsu ba, duwatsu daidai jifa, wannan shine hasba. Allah ya ce mun aiko musu da hasiban, mun aiko musu da ruwan duwatsu. Anan sai Allah ya faɗi wani ɓangare na azabar da aka yi musu, domin a baya a surar da ta gabata mun ji yadda Allah ya kira su wal mu'tafikatu ahwa fagashaha ma gasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Da haka wannan azabar da aka yi musu daga ciki akwai ruwan duwatsu, faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil, ko wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil. Aka yi musu ruwan duwatsu. To wannan ruwan duwatsun sai Allah ya ce inna arsalna alaihim hasiban, mun aiko musu da ruwan duwatsu. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba wancan ruwan duwatsun ne ake magana a nan ba. A nan ana magana kafin kifar da garin an aiko musu da iska wadda take ɗauke da tsakuwoyi, ita ce inna arsalna alaihim hasiban ɗin, kafin a kai wancan ruwan duwatsun wuta ɗin min sijilin manzud da Allah maɗaukacin sarki ya faɗa. Allah ya ce mun aiko musu da wannan duwatsun ne illa ala Lut, sai iyalan annabi Lut alaihi salam kaɗai, su ne abin bai shafe su ba. Anan an yi istisna'in su daga cikin azaba. Su wane ne iyalan annabi Lut? Malamai suka ce annabi Lut ‘ya'ya ne yake da su mata guda biyu kaɗai, su ne kaɗai suka yi imani da shi, sai kuma matar shi wadda ita tana nuna imani da shi amma ta kafirce ma annabi Lut alaihi salam. Shi yasa sai Allah ya yi istisna'inta lokacin da ya tseratar da su, ya ce illam ra'atahu qaddarnaha min al-ghabiri, sai matar shi kawai mun kaddara tana cikin halakakku da ita za a halakar. Amma annabi Lutu da waɗannan ‘ya'yan nashi, Allah ya ce mun tserar da su illa ala Lut. Idan an ce alu fulan, ana nufin mabiyan mutum akan abin da yake kai na tafiya da aƙida, su ne iyalan mutum. Shi yasa waɗansu daga cikin magabata suka fassara iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa su ne mabiyan manzon Allah.
Saboda al'alu su ne atba'ur rajuli ala millatihi, su ne ma'anar al. Shi yasa duk wanda suka bi mutum akan tafiyar shi sai a ce iyalan wane, ala fir'auna, aka ce iyalan fir'auna, wayanda suka bi fir'auna akan abin da yake kai sai aka ce iyalan shi ne. To haka Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da ya ce inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq, ya Allah, ɗana yana cikin iyalaina. Sai Allah ya ce me? Innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalanka, domin iyalan mutum su ne waɗanda suke bin shi akan hanyar da yake tafiya. Da haka shine yaran Alqur'ani, kiran alu fulan akan waɗanda suke kan hanyar shi, ko da ba 'ya'yan shi ba ne, ba zurriyar shi ba ne, sai a danganta su zuwa gare shi a matsayin iyalan wane. Wannan yana daga cikin usulubin Alƙur'ani da ya yi amfani da shi. Shi yasa a nan Allah ya ce illa ala Lut, sai iyalan Lutu alaihi salam, su kuma su ne 'ya'yan shi wanda suka yi imani da shi. Matar shi tana cikin iyalan shi, tana cikin iyalan shi, amma ba ta cikin iyalan shi a istilahin Qur'ani. Saboda me? Saboda ba ta yi imani da shi ba. Shi yasa Allah ita ma ya istisna'inta, ya cire ta daga cikin iyalan Annabi Lut alaihi salam. Allah ya ce sai iyalan Annabi Lut su ne wannan azabar bata same su ba, saboda najjaynahum, mun kuɓutar da su, mun kuɓutar da su bi sahar. Sahar shine tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Shi yasa ake ce ma sahur, abincin sahur da suna sahur, saboda ana cin shi ne bi sahar, ana cin shi ne a ƙarshen dare. Da haka Allah ya ce mun tseratar da su bi sahar, a ƙarshen dare. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wattabi adbarahum. Haka Allah ya ce, ka fitar da iyalanka, ka fice da su da daddare a cikin wani yanki na dare, ma'ana ƙarshen dare. Wattabi adbarahum, ka rinka bin su a baya, su suna gaba kai kana baya idan za a fita. Wala yaltafid minkum ahadun, dokar tsira shine kan wanda ya waiga, duk wanda ya waiga ya halaka. Da haka kowa ya fuskanci inda aka fuskanta a ci gaba da tafiya a cikin dare. Saboda mai Allah ya ce inna maw'idahumus subh, da asuba azaba za ta zo. Da haka kafin asuba ta yi ku fita ku bar garin da kai da iyalanka. Da haka suka kama hanya suka fita. Allah ya ce inna maw'idahumus subh alaysa subhu biqarib. Da asuba za a halakar da su. Asuban ba ta kusa ba ne, ai ba wani abin damuwa, minti nawa, awa nawa ya rage asubar ta yi. Da haka kawai ku kama hanya ku tafi ku bar su, za ku ga abin da zai same su. Amma kada wanda ya waigo, duk abin da zaka ji, duk abin da zaka ji na motsi da ko menene, sharaɗin Allah shine babu waige. Babu waige shine tsiran mutum. Da haka Allah ya ce najjaynahum bisahar, za mu tseratar da su a ƙarshen dare. Wannan tseratarwar da za mu yi musu, Allah ya ce ni'matan min indina, ni'ima ce kawai daga gare mu. In Allah ya ga dama mutum uku sai a haɗa da su a halakar da su gaba ɗaya. Allah ya tayar da kowa akan kyakkyawan niyyar shi da mummunan niyyar shi. In Allah ya ga dama sai su shiga wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sai Allah ya halakar da kowa da kowa. In an tashi a alƙiyama za a tantance. Amma sai Allah bai yi haka ba. Allah ya ce sai muka tseratar da su ni'matan min indina. Wannan tsantsan ni'ima ce daga gare mu. Sai ce kadhalika najzi man shakar. Haka muke saka ma duk wanda ya gode ma ni'imar mu. Duk wanda ya gode ma Allah, to sai Allah ya saukar da azaba kai ya kare ka daga azabar. Ayi azabar a gama baka san ma an yi azabar ba. Wannan Allah ya ce kazalika saboda ya nuna haka abin zai rinka tafiya har abada. Bana duk wanda ya riƙe godiya ga ni'imomin Allah, to haka za mu rinka saka mai duk abin da ya zo, za mu rinka kuɓutar da shi, mu tseratar da shi daga wannan bala'in. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wata'ala. Da haka kada mutum ya ce ai Annabi Lutu alaihi salam ne Allah ya tseratar, to sai Allah ya faɗi sababin da yasa zai iya tserar da kowa. Shine kazalika najzi man shakar. Abinda kawai ake buƙata ka shiga cikin man shakar, masu godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah ya ce wa qalilun Min ibadiyash shakur, ‘yan kaɗan ne a cikin bayina masu godiya. Da haka kaɗan ne a ciki wanda azabar za ta zo Allah ya kuɓutar da su, ya tseratar da su, saboda masu godiyar ga Allah ‘yan kaɗan ne. Ya ci ya sha ya ƙoshi ya ce yana cikin bala'i, ya yi bacci na awa 8 ya tashi ya ce ana cikin tashin hankali, ana cikin firgita. Ya kwana ya tashi lafiya lau, ya ce gari ba lafiya, bala'i ya yi yawa. Allah ya ce ‘yan kaɗan ne masu godiya daga cikin bayina wayanda suka gode ma ni'imar Allah. Amma Allah ya riga ya aje wannan alƙawari ne, alƙawarin Allah baya canzawa. Kazalika najzi man shakar. Yadda kuka ga mun yi ma Annabi Lutu alaihi salam da iyalan shi, mun kuɓutar da su, mun tseratar da su, to haka kuma duk wanda ya gode shi ma haka za ta same shi. Wannan haka Allah ya ɗaukan ma kanshi alƙawari. Na'am.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad haqiqa tabbas anzarahum, Annabi Lutu alaihi salam yayi musu gargaɗi, ba wai ba su san me zai biyo baya ba, yayi musu gargaɗi. Anzarahum, Allah da kanshi ya tabbatar Annabi Lutu alaihi salam ya isar da sako, yayi gargaɗi, ya musu gargaɗin batshatana. Allah ya ce yayi musu gargaɗin kamun mu da damkar mu, ya faɗa musu irin yadda Allah yake damkar bayi, irin yadda Allah yake kamu idan ya tashi kamu. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamun Allah babu sauƙi, akwai tsanani, akwai radadi a cikin kamun Allah. Duk ya musu gargaɗi akan wannan. Allah ya ce fatamarau bin nuzur, sai suka ci gaba da jayayya da musu da kuma kangare ma wannan gargaɗin da ya zo musu da shi. Duk gargaɗin da ya kamata a yi yayi musu, ya faɗa musu, amma suka ci gaba da kangarewa. Ba abin da ba a faɗa dangane da aikata irin wannan laifin da suke aikatawa. Ga irin abin da manzon Allah ya faɗa na uquba ga wanda yake aikata wannan laifin na luwaɗi. Ga irin azabar da Allah ya saukar ma waɗannan mutanen da suke wannan mummunar ɗabi'ar da mummunan halin. Ga irin abin da shari'a ta zo da shi. Duk an yi gargaɗi an faɗa, amma fatamarau bin nuzur, suka ci gaba da jayayya da musu da kangare ma wannan gargaɗin. Wani ma gani yake ƙarya ne kawai, gani yake ba abin da zai same shi. Allah ya ce to haka shi ma Annabi Lutsin yayi da waɗannan mutanen, yayi musu gargaɗi, ya faɗa musu irin kamun mu inji Allah, amma duk da haka fatamarau bin nuzur, sai suka ci gaba da kangarewa, suka ci gaba da musu, suka ci gaba da jayayyar wannan gargaɗin da Annabi Nuhu Lutu alaihi salam ya zo musu da shi. Bayan ma gargaɗin da yake musu da wa'azin da yake musu, har abin ya zo kan shi. Allah ya ce walaqad rawaduhu an dhayfihi, haƙiƙa tabbar sun zo sun nemi baƙin shi ma. Kai da kake hana ma ayi abin, to tun da kayi baƙi da baƙin ka za a yi. Shine ƙarshen kangarewa kenan, da ƙarshen nuna kafirci da butulci ga annabin Allah. Da haka Allah ya ce haƙiƙa rawaduhu an dhayfihi, sun nemi baƙin shi. Kamar yadda Allah ya faɗa dangane da waccan matar da ya ce warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi da annabi Nuhu. Murawada shine mutum ya nemi mutum da sha'awa. Da haka Allah ya ce sun nemi shi dangane da baƙin annabi Lutu alaihi salam. Mun san Allah ya turo baƙi zuwa wurin annabi Lutu alaihi salam. Kafin su zo sun yadda zango a wurin Annabi Ibrahim. Suka je wurin Annabi Ibrahim suka tattauna da shi. Su ne wanda annabi Allah yake ba mu labari dangane da Annabi Ibrahim cewa faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin hani, ya kawo musu gasasshen dan maraki. Faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Sai ya fara jin tsoro, an kawo ma abin baki, ga nama gasasshe ga komai, sun kici.
Sai ya fara jin tsoronsu, suka ce la takhaf, ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, an aiko mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. Da haka mu mun biyo ne mai maka bishara cewa matarka za ta haihu, za ka samu ɗa, kai ne saƙonka. Sauran saƙon kuma an aiko mu ne zuwa ga waccan alƙaryar ta Annabi Lut alaihi salam, za mu je mu halakar da su. Sai hankalin Annabi Ibrahim ya tashi. Me yasa hankalin shi ya tashi? Yake ce musu qala inna fiha lutan, akwai Lut a garin. In aka halakar da garin za a halakar da shi kenan. Mana ya san ɗan uwan shi bawan Allah mutumin kirki a gari, duk abin da zai samu garin tunanin shi yana kan wannan bawan Allah, wannan mutumin kirkin da yake garin. Da aka ya ce inna fiha luta, qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce ai mun fika sanin suwaye a garin. Lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu, za mu tseratar da shi da iyalan shi gaba ɗaya, matar shi ce kawai ba za ta tsira ba. Da haka kada ka damu, kada ka samu firgita, za a yi aiki irin yadda Allah ya tsara. Da haka daga nan wurin Annabi Ibrahim suka tafi wurin Annabi Lut. Aka ga baƙi sun zo guda uku, halitta irin ta mala'iku wanda suka rikida suka zama mutane. Da haka suka zo gidan Annabi Lut alaihi salam, wayannan mutanen suka ji labari saboda suna so su zo su tozartar da shi, su kunyata shi, ka dame mu da wa'azi, to yau akan kama abin zai faru. Shine wala qad rawaduhu an dhayfihi. Hankalin Annabi Lut ya tashi, yana tunkuɗe su a ƙofa, yana tura ƙofa suna turawa, yana cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, da ina da ƙarfi, a ce ina da ƙarfin da zan iya da ku, duk sai na yi maganin ku. Yana musu wa'azi, wattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah kada ku tozarta ni akan baƙina. Amma sun ƙiji, sun dage sai sun yi wannan aikin. Shine warawaduhu wala qad anzarahum batshatana fatawaraw bin nuzur wala qad rawaduhu an dhayfihi. Sun neme shi dangane da baƙin shi. Bayan sun ga hankalin shi ya tashi, ya shiga hali na ƙuncin rayuwa, sai suka ce mai kada ka damu, mu inna rusulu rabbika lan yasilu ilai, mu manzannin Ubangijinka ne, ba za su iya kawowa zuwa gare ka ba, ka ƙyale su kawai. Da haka daga nan sai ya samu natsuwa. Da haka sai Allah ya ce fatamasna a'yunahum, sai muka shafe idanunsu. Anan Allah bai ce fatamasna ala a'yunihim ba, kaman a can da ya ce walau nasha'u la tamasna ala a'yunihim fastabaqus sirat. Inda mun ga dama da sai mu shafe, mu shafa akan idanunsu. Mana idanun na nan za a shafa idanun su daina gani, shine fatamasna ala a'yunihim. Amma a nan sai Allah ya ce fatamasna a'yunahum, sai muka shafa idanunsu. Shi yasa malaman tafsiri suka ce wancan irin shafewar daban, wannan kuma daban. Tamasna a'yunahum ma'ana aka shafa fuskar, fuskar ta koma fanko, babu ido a jiki. Ya halittar za ta koma? Shine almasku da aka yi musu na farko, azabar farko kenan. Aka juyar da halittar su daga halittar mutum, domin kana shafe inda ido yake ka cike shi ya zama nama gaba ɗaya, halittar mutum ta koma dabba. To shine fatamasna a'yunahum, Allah ya ce sai muka shafe idanunsu gaba ɗaya, ya zama babu ido a jikin fuskarsu, suka daina gani. Shine fatamasna a'yunahum. Allah ya ce fadhuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗana azabata. Tun daga nan ku fara ɗanɗanar azaba, an shafe idanun, an ɗauke ganin. Wa nuzur, kuma ku ɗanɗani gargaɗi da ake muku. Ga gargaɗi na nan da ake faɗa muku zai zo in kuna aikata wannan mummunan aikin, gashi nan ya sauka a kanku. Da haka Allah ya shafe idanunsu, ba ma za su ga mutanen ba, ballanta su aikata abin da za su aikata. Daga nan farkon azabar ya fara. Bayan an gama wannan, Allah ya ce wala qad sabbahahum bukratan, sai kuma da asuba azaba ta yi musu asubanci da sassafe. Shine sabbahahum bukratan, shine inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Da sassafe asubanci azaba ta duro musu.
Shine wala qad sabbahum bukratan azabun mustaqir, wata azaba wadda take mai dawwama, azaba madawwamiya, domin tun daga nan azaba ta shiga kenan, sai yaushe za ta yanke? Har abada ba za ta yanke ba. Haka wannan ita ce azabun mustaqir, azaba dawwamammiya tabbatacciya, wadda kana fadawa ciki ka shiga kenan. Ita ce za ta ci gaba da binka a nan duniya, ga azabar da za a yi, ga kifar da gari, ga ruwan duwatsu, duka azabar duniya. In an gama wannan kuma, sannan kuma a shiga azabul barzakh, azabar bayan mutuwa kuma, rayuwar kabari kenan. Haka azabar za ta ci gaba da bin su, sannan kuma a tashi ranar tashin alƙiyama, wanda dama a haka ka zo alƙiyamar, ina kuma ga alƙiyamar ta tsaya. To wannan shi yasa Allah ya kira ta da suna azabun mustaqir, azaba wadda take dawwamammiya mara yankewa. Sai Allah ce fazuqu azabi, ku ɗanɗani azabata, wa nuzur, kuma ku ɗanɗani gargaɗina. In dai na yi gargaɗi an ƙiji, to ai jikin mutum zai faɗa mai azabata idan ta zo. Da haka yanzu ku ɗanɗana, ku ji irin yadda azabata take, ku ji kuma irin yadda gargaɗina yake. Da haka Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani domin wa'azi da tunatarwa. Wa'azi ne ga masu aikata wannan mummunan aikin a cikin al'umma, su ga yadda Allah ya yi ga ire-irensu wanda suke aikata aikin da Allah ya hana, su ga irin azabar da Allah ya saukar akan irin wannan mummunan aikin, su kame su wa'aztu. Da haka Allah ya sanya wannan alƙur'anin ne ya zama lidhikir, ya sauƙaƙe shi ya zama wa'azi da tunatarwa. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai wa'aztu ya aja wannan mummunar ɗabi'ar da wannan mummunan aikin, ya koma ya bi abin da Allah yake so ya yadda? Wannan shine abin da Allah yake kiran mu a ciki, a cikin wannan gabar ta wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya ba mu ikon sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya kare mu daga fushin shi da azabar shi, ya tabbatar mana da yardar shi da rahamar shi har abada, har zuwa lokacin haduwar mu da Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuran mu, waɗanda suke aikata waɗannan miyagun ayyuka Allah ya shirye su, ya shiryar da su, ya dawo da su hanya madaidaiciya. Waɗanda kuma ba sa aikatawa Allah ya tsare su, ya sake ba su kariya dangane da faɗawa cikin waɗannan miyagun ayyuka da laifuka wanda Allah yake saukar da fushin shi a kansu. Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kuma zaunar da, ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora su a hanya madaidaiciya, ya ba mu lafiya da aminci, ya kuma zaunar da mu da kuma sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya lafiya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله gobe za mu ƙarasa sai mu rufe.